أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بايك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya da ya tara mu a wannan majalisi na Riyadus Salihin. Yau muna darasi na 26 a wannan rana ta Lahadi, 6 ga watan Jumadal Ula, shekara ta 1443 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan ranar ta yi daidai da 9 ga watan 1 shekara ta 2021 miladiya. Muna cikin babu sabr, babun juriya da haƙuri. A da kamar waɗansu har sun fara tunanin cewa ba za mu yi karatu ba, amma dai za mu yi karatu, kuma gashi ma mun fara insha Allah, saboda dalilai da yawa. Shi Dr. Malam zamo Malam muka saba faɗa masa, Malam Ahmad Muhammad Ibrahim, Dr. Ahmad, wanda mutane suka fi saninsa da Dr. Ahmad, wanda ya koyar da ni shekara 36 baya, 1986 fara koyar da ni har zuwa 89, bayan nan na tafi Madina. Kuma kasancewar cewa malam wannan tsawon shekarun duk muna tare da shi, kamar yadda aka san cewa ma bana ma sallar isha a nan masallacin saboda shi, saboda da ya juya idan ya fito daga masallaci, har mutane ma wani lokaci idan na laɓe na ki fitowa sukan ce mun malam yana jiranka. Wanda kuma wani lokaci na kan laɓe ne in ki fitowa ba don komai ba saboda tsayuwar da muke da shi, ina tausaya wa shekarunsa, saboda muna kan ɗau wajen minti 30 40 ga wanda suka san yanayin yadda kuma yana tsaye za mu yi hirar nan bayan isha har ya shiga gida. To wani lokaci sai ya laɓe. Mai idan ya zama tuna kwana ɗaya biyu ban zo ba, yana da kalmomi da yake faɗa sanannu. A haka za duniya ya Abdulkadir, haka zai ce mu. Wannan wato duniya kenan dai, ka samu duniya ka guje mun. Yakan faɗa min da kamar yanayin yana tsokana ta ko abin nan, ko kuma ya ce aina ghibta hadhihi al-ayyam, nan kwana ɗaya biyu ban zo ba, ya ce ina ka tafi kwana biyun nan. Sannan sai in faɗa mar dalilin da ban zo ba, ko kuma in ce mar na zo na yi sallah amma wani dalilin ya sa ban fito ba har ya shiga gida. Malam na koyi abubuwa da ba wai karatu ba, nan tsayuwar da muke ba tsayuwar karatu ba ne, akwai ladabin karatu da malam yakan koya min, yakan gaya min, ya ce a hankali za a rinka koya maka. Kuma waɗansu abubuwan da yawa Allah subhanahu wa ta'ala sai dai ya saka mar da alkhairi, ya zamanto darasi a wajensa. Wannan dalilin ba zai hana mu ci gaba da karatu ba, saboda asalin wannan karatun idan muka daina kamar za mu tsayar masa da ɗaya daga cikin abin da manzon Allah ya mar albishir cewa yana gudana a cikin mizanin hasanarsa ne insha Allahu. Saboda fara karatun nan da sa wannan Riyadus Salihin ɗin duk shi ne a cikin wannan al'amarin. Saboda haka idan da mun tsaya kamar mun dakatar masa da kwaranyar ladan da insha Allahu muke sa rai na wanda ya ji ya amfana ya tsaya. Saboda haka ba za mu tsaya ba insha Allahu, za mu ci gaba. Saboda abu na biyu kuma, babin dama da muke karanta babin juriya ne da haƙuri. Saboda haka za mu jure daidai gwargwado, kuma za mu yi haƙuri da wannan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabe mu da shi, wanda ko da mun ƙi haƙura ma babu yanda za mu yi, tunda ba za mu iya dawo da shi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ya ce idza usiba ahadukum bi musiba falyatadhakkar musibatahu bi fa innaha a'zamul masa'ib. Idza usiba ahadukum bi musiba falyatadhakkar musibatahu bi Fa innaha a'zamul masa'ibi. Manufa idan an jarrabu ɗayanku da wata musiba, manufa ta rashi, duk girmanta duk yanayinta, falyatadhakkar musibatahu bi, ya tuna jarrabawar da aka yi masa ta musiba da cewa yau manzon Allah baya nan. Fa inna a'zamul masa'ib. Manzon Allah ya ce domin wannan ita ce mafi girman musiba da aka jarrabo musulmi da ita. Saboda haka za mu yi haƙuri kuma ba za mu faɗi wani abu ba sai abin da Allah ya so, duk da Allah ya san zuciyarmu ba haka muka so ba, amma abin da Allah ya so shine fi zama daidai. Za mu tashi a hadisi na 26, hadisin da malam Imamun Nawawi Allah ya rahama yake cewa an Ata ibn Abi Rabah qala qala li al-Abbas qala li ibn Abbas radiyallahu anhu ala uriyaka imra'atan min ahli al-janna? فقلت بلى. قال هذه المرأة السوداء أتت النبي صلى الله عليه وسلم فقالت إني أسرع وإني أتكشف فادعوا الله تعالى لي. قال إن شئت صبرت ولك الجنة، وإن شئت دعوت الله تعالى أن يعافيك. فقالت أصبر. فقالت إني أتكشف فادعوا الله ألا أتكشف فدعا لها. متفق عليه. وأن حديثنا عطاء ابن أبي رباح قال يتي قال لي ابن العباس، عبد الله بن عباس الله يقار يدعى غريشي يا قيام يتي ألا أريك امرأة من أهل الجنة، بنا نونا مكة وتماتا كما إر الجنة تشيبا؟ فقلت بلى. Sai Ata ibn Abi Rabah sai ce ina so, ƙwarai kuwa ina so. Qala, sai Abdullahi ibn Abbas ya ce hadhihi almar'atu sauda, waccan bakar matar to ita yar aljanna ce. Atatin nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, yadda ta zama yar aljanna ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Faqalat, sai ta ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam inni usra, wato ana make ni, farfadiya na buge ni, wa inni atakashaf, kuma idan wannan farfadiyar ta same ni nakan zamanto tsirara, nakan kwaye al'aurata. Fad'ullah ta'ala li, ka roƙa min Allah mai girma da buwaya in daina. Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da ita in shi'ti sabarti walakil janna, in kin yadda sabarti, ki yi haƙuri ki jure da wannan jarrabawar da Allah ya ɗora miki, walakil janna, na lamunce miki aljanna, na lamunce miki kin zama yar aljanna. Wa in shi'ti, idan kuma wanda abin da kike so in yi miki addu'a ne, da autullah ta'ala an yu'afiyaki, sai roƙa miki Allah ya baki lafiya, amma aljanna wannan kuma ban lamunce miki ba. Faqalat, sai ta ce asbir, ta ce zan jure, zan haƙura, alamun ce min aljannar. Faqalat, sai ta ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama inni atakashaf, to amma ina zama tsirara idan wannan farfadiyar ta buge ni. Fad'ullaha Allah atakashaf, ka roƙa min Allah idan farfadiyar ta buge ni ba zan zamanto in yi tsirara ba. Fada'a laha, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yi mata addu'a kan cewa ko da ya buge ta to ba za ta zama tsirara ba. Muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Muslim ne suka rawaito wannan hadisi. Wannan hadisin yana daga cikin wato manya-manyan hadisai a wajen haƙuri, wanda kuma yake ƙara tabbatar da ma'anar wannan ayar cewa girman ladan mai haƙuri Allah subhanahu wata'ala kaɗai ya san shi, saboda ba mu san irin aljannar da Allah zai bata ba. Inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bi ghairi hisab, ba tare da ƙididdigewa ba. To aljannar da za a bata ba mu san irin ta ba.
Mu san irin ta wadda aka kwatanta ko muka karanta a wancan satin cewa kamar duniyan nan 10 ba, a tafi duniyan nan 10, kila aljanna ta ba irin wannan aljanna tamu wace. Ata ibn Abi Rabah yana ɗaya daga cikin manyan ɗaliban Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Yana daga cikin mutanen Makka, saboda Abdullahi ibn Abbas ya ƙare rayuwarsa ne a Makka. Saboda haka yana da Ata ibn Abi Rabah da Ibn Jurayj, cikin wasu kuma ba farare ba ne, manufa irinmu ne bakake, wanda suka zamanto fitattun malamai wanda ya zamanto wato manya-manyan sahabbansa wanda suka zamanto fitattu, kuma ake nuna su har ma idan fatawa ta tashi, an dai suna nan ba za ka yi fatawa a Makka ba. Kala ya ce, kala li ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya gaya min, ya ce, ala uriya kamra'atan min ahlil janna, bana nuna maka wata mata ba yar aljanna, tabbas yanke ko shakka babu yar aljanna ce. Faƙultu bala, sai Abdullahi, sai shi Ata ibn Abi Rabah ya ce ƙwarai ina so. Wannan yana nuna mana cewa akwai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya lamunce musu aljanna, wanda ba sa cikin waɗannan guda 10 ɗin, wanda manzon Allah ya ce Abubakar fil janna wa Umar fil janna wa Uthman fil janna wa Aliyun fil janna wa Talha ibn Ubaidillah fil janna wa Abu Ubaidah ibn al-Jarrah. Waɗannan guda 10 ɗin, duk guda 10 ɗin nan, wannan tabbas 'yan aljanna ne, tabbas 'yan aljanna ne. To banda su kuma akwai waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da cewa 'yan aljanna ne. Kuma wannan yana da muhimmanci mu sani, domin yana shiga babin aƙida. Ba za ka yi wa wani shaidar ɗan aljanna yanke ba sai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yanke ɗan aljanna ne. Domin wani lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita jihadi cikin hurraqat, sai ya zamanto bawa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, sai aka kashe shi a wajen wannan yaƙin. Sai aka yi mar farin ciki cewa ɗan aljanna. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ina ina yana nan, wannan mayafin da ya ɗauka tana nan tana wato ana lulluɓe shi da wuta da ita. Saboda haka a nan sahabbai suka tsorata, saboda ya ɗau wani abu ba tare da izini kuma aka kashe shi. Ana Aisha radiyallahu anha ta ga wani yaro ƙarami wanda bai kai balaga ba, sai ya zamanto ya cika ya mutu, sai dai ce asfurun min asafiril janna. A alhamdulillah, wannan tsuntsu ne daga cikin tsuntsayen aljanna saboda kankantarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa ma yudriki, waye sanar da ke wannan, waye sanar da ke haka? Kin san abin da zai aikata? Saboda halul fatra akwai magana a kansu, me za a yi musu a ranar alkiyama Allah ne kadai ya sani. Shin jarraba za a yi musu su shiga aljanna? Shin Ubangiji zai ce musu ku shige aljanna ne? Allah ne ya san irin abin da zai musu. Saboda haka ba a yanke wa wani cewa dan aljanna ne sai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yanke cewa dan aljanna ne. Abu na biyu a cikin wannan hadisin aka ce hadhihi almar'atu sauda, a irin yanayin zamantakewa na Larabawa, ayyawa watakila an ganta baiwa ce baka, baiwa ce mace ce baka wadda misali suna ganin kamar ba ta da kima, ba kowa ba ce, amma 'yar aljanna ce tabbas da shaidar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya sunan wannan matar? Ba mu san sunanta ba, ba mu san sunanta ba, amma wannan bai rage ta komai a wajen Allah ba. 'Yar aljanna ce, tana da tiket ɗinta na aljanna kamar yadda waɗanda aka yi wa shaidar aljanna suke da tiket ɗinsu na aljanna. Haka kenan Mutane da Ubangiji Subhanahu wata'ala ake ganin su wataƙila ba komai ba ne, saboda irinta irinta za a ganta wataƙila ma'aikaciya ce, 'yar shara ce, ko ba komai ba ce. Kamar yadda za mu karanta a gaba a cikin hadisin, wata ita ma baka ce, tana ita kawai sharan masallaci take. Lokacin tana ɗan tsitsince shara a masallaci ta share, har ma da ta rasu mutane suna ganin ba komai ba ce, ba a sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Aka je aka binne ta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, a ina wance? Sai aka ce, ya Rasulullah, ai ta rasu jiya da daddare kawai muka je muka binne ta, irin kamar ba komai ba ce. Yace, dulluni ala qabriha, ku je ku nuna min kabarinta. Manzon Allah ya je mata sallah dan ya nuna muhimmancinta. Saboda haka akwai mutane waɗanda misali mutum bai damu ba, amma a wajen Allah waɗansu ne. Shi yasa wani lokaci Umar ibn al-Khattab, Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, bayan an yaƙin Qadisiyya, nan ne aka karya daular Farisa, wannan daula ta Iran. Bayan an karya daular sai aka zo ake bashi labari a ce wane wane ya yi shahada ya mutu, wane wane ya mutu. Ya ce ban san shi ba, ban san shi. Aka rinka gaya mar mutane da suka yi bajinta da jarantaka a can bai san su ba. Sai yake cewa ma ya durruhum Allah ya arifuhum Umar, me zai cutar da su in Umar radiyallahu, sayyidina Umar bai san da su ba, in kana Allah ya arifuhum, idan har Allah yana sane da su, to me zai cutar da su idan ya zamanto sayyidina Umar bai san su ba? Wannan yana nuna cewa mutum iya gwargwadon abin da mutum ya gani tsakanin bawa da bawa, waɗansu ɗin suna da daraja a wajen Allah ba tare da an san su ba, waɗansu kuma suna da daraja manzon Allah ya bayyana su. Shi yasa a wannan hadisin haka karanta baka santa ba, kaga ba kamar ragowar manyan sahabbai ba, saboda ba mai riwaya ba ce. To amma shin ita ce waccan mai kula da masallacin? Ba ita ba ce. Dalili, waccan a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta rasu, amma wannan ga ta ma har Ata ibn Abi Rabah, wanda tabi'i ne ba sahabi ba ne, Abdullahi dan Abbas yana nuna mata ga ta nan, kalle ta, wannan yar aljanna ce take tafiya, ba ta da matsala, ba za ta yi ridda ba, ba za ta kafirta ba, saboda manzon Allah ya lamunce mata. To abinda ta kawo kuka wajen manzon Allah abubuwa ne guda biyu ya kamata mu kula. Abu na farko shine farfadiya na buge ta, ta faɗi, wataƙila ta yi ta harbe-harbe yanda ake, wataƙila irin su ne za ga har fara ta fito da waɗansu abubuwa makamanta haka. To bayan ta yi haka kuma idan tana wannan shure-shuren sai wato zaninta, mayafinta da waye har ya zamanto mutane ma su ga tsiraicinta. Kuma wannan idan abin zai zo mata kaga ba sanar da ita zai yi ba, to kuma zai iya faruwa a ko'ina ko mutane su ga al'aurarta. Asara kenan, wannan yakan faru ga mutane. To saboda haka ai cuta ce ko? Kuma duk cuta Allah ya saukar mata da magani, sai wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai bata maganin ba, kuma yana da shi. Wannan shi yasa da yawa daga cikin malamai kada ba kan cewa shi asali idan mutum zai iya jurewa wani abu ba zai kuka, ba zai koka a wajen Allah ba, ba haram ba ne ya zamanto ya jure din saboda ladan da zai samu. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ga dama zai iya hada mata biyu din. Bayan ta ce to na haƙura ya rasul, manzo Allah kuma ya addu'a ta ɗauke, tunda cuta ce ko ba cuta ba ce? Cuta ce. To amma aka barta da wannan cutar domin girman darajarta ya zamanto ya ƙaru a wajen Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka wannan wani abu ne, amma ba kowa ne zai iya jurewa wannan ba. Saboda haka shi yasa ba a ce kowa yayi ba, ba a ce kowa yayi ba, amma ta dawo ya ibadallah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ku bayan Allah ku nemi magani, wannan asali ne yana nan. Amma wanda ya ga zai iya jurewa, zai iya jurewa akan wannan har ya zamanto ya haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na biyu, yawa inni usra ya zo a cikin Musnadul Bazzar. Cikin Musnadul Bazzar tana cewa innal marida yasra'uni, innal marida yasra'uni. Maridi abinda ake nufi shaitanin marid, manufa wani aljani maridi yana buge ni. Haka kamar bugun mai yana Bugun aljanu ne nata. Wadda sara ɗin kala-kala ne, akwai na bugun, akwai wannan a cikin ruwayar Bazzar ya zo a matsayin cewa innal mari da yasra'uni, yana buge ni. Saboda haka sai zaman to farfadiyar ashe ba irin wadda kawai wato na wani abu ne a kwalwa ba, a'a, shedan ne yake make ta, yake buge ta, wanda yake tabbatar mana da cewa kenan ashe akan samu bugun aljanu, akan samu aljanu su zamanto su buge mutum, kamar yadda wannan riwayar ta zo a cikin Musnadul Bazzar. Wa inni atakashaf. Abu na biyu shine idan ta yi din take zamantowa tsirara. Ita abubuwa bai ta faɗa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ba ta zaɓi, sai ba ta zaɓi, ba umarni ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ɗayan biyu dai, in kina son aljanna ki yi haƙuri da wanne? Da cewa ki rinka zamantowa tsirara ko kuma farfadiya ta rinka buge ki. Wanne a ciki manzo Allah yake ba ta zaɓi? Ansar da ta bayar da abin da ta roƙa ya nuna mana cewa manzon Allah na farko yake magana, farfadiyar, ba wai ta zamanto tsirara ba. Saboda haka sai manzon Allah ya mata addu'a, sai a manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya lamunce mata aljanna, ya lamunce mata aljanna. Saboda haka wannan matar za ka iya ƙirga ta a cikin akwai yan aljanna wance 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 da wata mata baka wadda baka san sunanta ba. Yar aljanna ce, yar aljanna ce cikakkiya. To ya wato yayewar tufafi yana nuna mana girman yadda sahabbai suke ganin tsiraici, fitar da tsiraici. Ba lallai zamanto sun ga al'aurarta, sun ga abin nan ɗinta ba, amma su ga wani ɓangare na jikinta tashin hankali ne, wanda yake nuna mana hatsarin da muke ciki a yanzu a wannan lokacin. A wannan lokacin za ka ga ba wai 'yan mata ba, matan aure, ba arna ba, musulmai, ba wai waɗanda ko ba tasowa a cikin musulmi suka yi ba, a tsakiyar musulmi suke sa hotunansu. Ba wai hotuna wanda yake tsayayye ba, mai motsi, hotuna mai motsi nasu a cikin waɗannan social media ɗin, musamman mafi munin su TikTok, mafi munin su TikTok, wanda musulmi ma na kirki ba zai iya zamantowa ya sa wannan a cikin wayar sai ya gani ba. Sannan kuma da waɗanda suke sa Instagram, wani lokaci ma har abin da suke kira reels suke sa, wani ba da an buɗe za a ga ana ta gani mace kuma me take nunawa? Wannan tsiraicin nata, tsiraicin kuma wajen da zai zamanto ya motsa sha'awa. Kuma idan ya motsa sha'awar nan, bata ga wanda ya motsa, bata ga wannan abu, amma dai kawai fito na fito da Allah, fito na fito da Allah. Wanda waɗansu abubuwan ma da musulman suke yi namu na nan ɓangaren, arna waɗanda suke na kudancin ƙasar nan wallahi ba sa yi, kwata-kwata ba sa yi. Wani lokaci za ga da ya da uwa za a nuna maka ya da uwa su umma an zama 'yan mata, haka 'yar ma za ta rinka gaya wata, ita ma tana yin abin da ake. In za ka yi maganar kuma abin da ake a bukukuwa da event center da ɗaga amarya da jefa ta irin yadda ka san ana jefa yaro sama, abin yanzu ya fara yawa, kuma 'ya'yan musulmi ne. To wannan matar baka wadda ba a san misali ba wata bace, amma abin da take jin tsoro, inni atakashaf, wani ɓangaren jikina zai fito, fad'ullah li Allah atakashaf, kawai ka roƙa min Allah ko da farfadiya ta buge ni, wannan zan iya haƙuri, amma in zama tsirara wannan abin da tashin hankali. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya roƙa mata, shikenan da ya zamanto farfadiyar za ta buge ta, amma ba za ta yi harba-harba da shure-shuren da al'aurarta za ta fito ba. Kuma kakai zaton wai cewa kamar yadda na faɗa a can, Nana Ummu Salama, Allah ya ƙara yadda a gare ta, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa maza cewa kar su yadda su ja rigar su ƙasa, wandan su ko rigar su ko tufafin su ya ja ƙasa, su ɗaga shi zuwa idan sawu. Sai take cewa ya Rasulullahi, mata ce a'a, yurkhinahu shibran, yurkhinahu shibran, su ɗan ƙara take ɗaya. Sai ta ce idan tankashifu aqdamuhunna. Hato ya Rasulullahi, in suka yi haka ai za a rinka ganin kafar su. Ce yurkhinahu dhira'an wala yazidna, Su ƙara sakinsa ya kai zira'i, amma kar su ƙara akan zira'i, manufa ruf su rufe wannan kafar tasu. Amma yanzu aka ga cewa har a irin wannan social media din za ta yi lalle, matar aure ya zamanto ta sa wannan lallen da hannun gaba ɗaya tana nuna, ko kuma ta je an yi mata lallen, a wajen yin lallen masu yin lallen sun ɗauka sun sa hotonta. Ai ko ba a santa ba ita ce, ai Ubangiji ya san kowa ce ce, ko ba a ɗau fuskarta ba. Wannan alhakin da gwargwadon iya mutane da suka gani yana nan a kanta. Shi kuma daɗin social media ko rashin daɗinsa shine wannan abun ba zai taɓa goguwa ba ila yawmil qiyamati. Ko da an cire shi a cikin statue ɗin, yana nan a cikin su can ɗin, yana nan bai gogu ba, dan ba zai goga ba, dan permanent tattoo ne kamar yadda suke faɗa. Wato yadda ka san zane da ake wa mutum tabbatacce, haka wannan abin yake. Saboda haka kakkai zaton kana posting na wani abu ko kayi deleting ko a WhatsApp ko a waye ya tafi, yana nan ila yawmil qiyamati. Saboda haka gwargwadon dadewar wannan abin, gwargwadon alhakin da za ta ɗauka. Saboda haka mutum ya yi hankali, sawa'an namiji ne ko 'ya'yansa ne, ya iya ƙoƙarinsa ya hana duk bacin ran da za a iya samu, gara ya je wajen Ubangiji subhanahu wata'ala, ya san ya hana, ce ya Ubangiji, ya ce wallahi ya Ubangiji na hana. Laɓewa suka yi, suka yi laɓe, suka yi abun su, ya ce ya Ubangiji ban san sun yi ba, ma qultu lahum illa ma amartani bi, kamar yadda Annabi Isa ya faɗa, abin da ka umarce ni na umarce su, wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, dan iya shaida lokacin ina tare da su, amma lokacin da bana nan na yi tafiya ko bana nan ko suka ɓuya, kai ne mai shaida a kansu, ka san abin da suka yi. Saboda haka kar mutum ya yadda ya ce ai zamani ne a ƙyale su, wannan ba daidai ba ne, saboda mutum shi ma yana da kasansa. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Hadisi na 27, an Abi Abdurrahman Abdullahi ibn Mas'udin radiyallahu anhu qala ka'anni anzuru ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam يحكي نبيا من الأنبياء صلوات الله وسلامه عليهم ضربه قومه فأدموه وهو يمسح الدم عن وجهه يقول اللهم اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون. متفق عليه. Wannan hadisin Abu Abdurrahman, Abu Abdurrahman suna da yawa daga cikin sahabbai. Abdullahi Ibn Umar shi ma can da ya gabata a wajen mun ji cewa shi ma Abu Abdurrahman ne. Suna da laƙani Abu Abdurrahman, Abu Abdurrahman. Abdullahi ibn Mas'ud shi ma Abu Abdurrahman ne. Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ya ƙara yadda gare shi, ƙala ya ce ka anni anzuru ila rasulillah, kai ka ce gani nan ina ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ka ce gani nan ina ganin yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yahki nabiyyan min al-anbiya'i, yana kwaikwayon wani annabi daga cikin annabawan Allah salawatullahi wa salamuhu alaihim, tsira wato salati da sallaman Allah ya tabbata a gare su. Darabahu qaumuhu, mutanensa da aka aiko wannan annabin wajensu sun lakaɗa mar duka, sun lakaɗa wa wannan annabin duka. Fa'admauhu, har sai da jini ya fito masa. Fa'admauhu, har sai da jini ya fito wannan annabin. Wa huwa yamsahu dama, wannan annabin yana goge jinin a goshinsa, an wajihi, a goshinsa yana goggoge jinin, sun yi mar jina-jina a fuskarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ci, yana kwatantawa, yana kwatanta. Shi ma Abdullahi ibn Mas'ud yana kwatanta, yana cewa yana share jini. Yace ina tuna yadda manzon Allah yake share jinin daga fuskarsa. Ya ƙulu, wannan annabin me yake cewa? Allahumma ighfir liqaumi, Allah ka gafarta waɗannan mutanen nawa, fa innahum la ya'lamuna, ba san ni annabi ba ne, ba san kuma abin da nake faɗa gaskiya ba ne, Allah ka yafe musu. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka ruwaito. Wannan hadisin yana bayyana mana wato yanda annabawa suke shan wahala. Abdullahi ibn Mas'ud, kawai yadda muka sani, yana ɗaya daga cikin manyan makaranta Alƙur'ani. Wanda ana yi mar alkunya da Ibn Ummi Abd. Abdullahi dan Mas'ud yana cewa an za ku karanta Alƙur'ani, ku karanta da yadda yake karantawa. Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Yana daga cike, wato ba shi da nauyi, ba shi da tsayi, kafafuwansa sirara ne, shi yasa su Abu Jahal sun wahal da shi. Yana daga cikin wanda shine ƙarshen wanda ya yanke kan Abu Jahal.
Ya hau kansa ya zauna a yaƙin Badar, sannan kuma ya yanke kansa. Yana daga cikin awwaluna, farko farkon musulunta, su ne na gaba gaba a farko farkon musulunta, bayan Ibnai Afra, wato wanda su ne suka kashe ko suka soki Abu Jahal. Shi kuma Abdullahi ibn an ya hau kansa ya ce waye wannan? Ya ce ni ne dai Ibn Umm Abd. Ya ce lalle yau na samu kaskanci da wulaƙanta, a ce yau kai ne a kaina. Sannan kuma ya ƙarasa shi ya kai kansa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Babban sahabi ne daga cikin manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Har shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ganin cewa rashin nauyinsa ba shi wato kamar shi shabal shabal ce, wannan nauyin nasa a mizani za ku yi mamakin sa ranar alkiyama. Man ba nauyinsa ba na wasa ba ne, nauyinsa, nauyin kafafuwan nan nasa da kuke ganin su shabal shabal kamar a hure su, nauyinsu ba kaɗan ba ne a kan mizani. To shine yake cewa ka anni anzuru ila ras, kai ka ce gani nan ina ganin lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake kwatantawa. Wannan a cikin babin hadisi da masu ruwayar hadisi suna kiransa alhadithul musalsal. Musalsalun qul ma ala wasfin ata kamithli amma akhbarani alfata aw ba'da an kadhaka qad haddathanihi qa'iman aw ba'da an haddathani tabassama. Wani fa abin da aka kwatanta, aka zamanto an kwatanta yanayin yadda aka yi. Akwai waɗansu hadisai za a ga cewa duk masu riwayar tun daga kan sahabin da tabi'in, tabi'u tabi'in, zai ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana hadisi lokacin da ya zo zai ambaci shaida zir wa kana muttaki'an, ya kasance yana kishingide, sai ya miƙe zaune ya zauna, sai ya ce alawa shahadatu zur. To sai ga mai riwayar shi ma idan zai ga sahabin shi ma da ya faɗa yana kishingide sai ya tashi ya zauna, tabi'in, tabi'u tabi'in, haka duk gaba ɗaya sai a yi. To wannan ana kiransa musalsal, yana nuna maka cewa ka riƙe sosai. Wani lokaci kuma irin wannan ne hikayar yanda Abdullahi ibn Mas'ud yake sufantawa, ya ce kai ka ce gashi ina ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana haka, yana goge fuskarsa saboda jina-jina da aka yi wa wannan wato annabin Allah, annabin Allah an yi war jina-jina. To sai yake goge wannan abin a cikin fuskarsa. Annabin Allah kuma mun san annabawan Allah, mun san annabawan Allah su ne gaba-gaba, babu wanda yake sama da su, kuma Allah yana kishinsu, kuma da yake kishinsu sai ya zamanto ya fi jarraba su, wanda kuma ya fada gabarsu shine wanda ya fi kowa zamantowa hasararre, wanda bai samu hasara, wanda hasarar da ya samu ta fi ta kowa. Wanda zai yi wa annabi duka har ya yi mar jina-jina, to kaga wannan shi ya cika hasara. Amma kuma duk da haka wannan da a ce zai zo ya ce wa Allah na tuba, waye wannan laifin? Mafi wanda Allah ya fi ƙauna, idan yau ya zo ya ce ya tuba, ya yi imani, kamar bai yi ba. Mu ɗau misali da mutanen Ta'ifa. Mutanen Ta'ifa layi suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, layi biyu, aka tara wawaye aka ce ku ɗebi duwatsu ku raka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da jifa har sai ya bar garin nan. Da wawaye da yara jifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga ka har ƙasa. Zaid ibn Haritha, Zaid ibn Haritha shine idan jifan ya zo sai ya tafi ya je ya kare dan ya same shi kar jifan ya fada kan manzon. Amma duk da haka sai da jifan ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, din daga kansa har kafarsa jini ne yake zuba, sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan yanayin manzon Allah ya fita daga cikin Ta'ifa. Mutanen Ta'ifa mun ta wajen ce Allah ya tsine waɗannan mutanen da suka jefi manzon Allah. Ka taɓa jin a cikin tasira ko waye? Saboda sun zo sun musulunta, kuma wannan musuluncin ya tafi ya tafiyar da wannan abin gaba ɗaya. Amma mutum ya ɗau dutse ko da ya kuskure ya jefi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, girman wannan abin, girman laifin wasa ne? Ƙaramin laifi ne wannan da mutum ma zai, mutum ma yanzu ma mutum ya ji a cikin zuciyarsa ya ce da yana raye zai ɗau dutse ya jefe shi, ai girman laifin ya kai a cikin.
Cikin zuciyar mutum ma mutum ya riya wannan abin, ai girman laifin ya kai. To su sun yi, kuma Ubangiji ya shafe, kuma kamar ba su yi ba. Al-islamu ya jubbu ma qablahu. Wannan annabin Allah din wanda za mu ga yadda girman annabawan Allah suke. Idan manzon Allah yana sifanta mana wannan annabin, to mun san fa shi an yi masa fiye da haka, an yi masa fiye da haka. Darabahu qaumu, mutanansa suka lakaɗa mar duka. Annabi Nuhu alaihi salam, kana karanta tarihinsa za ga cewa sau da yawa idan ya je wa'azi sai su yi mar duka har sai ya suma, a tafi a tarwatse a bashi, sai bayan wani lokaci sannan ya farfado daga suma, ya goge wannan jina a wato dukan da suka yi mara, ya tafi gida ya jinya, ya ce Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ya gafarta musu, wallahi ba su gane ba ne. Ya Ubangiji, kar ka riƙe su da wannan abin da suka yi, ka gafarta musu. Wannan yana nuna mana ƙololuwar haƙuri, ƙololuwar haƙuri da juriya. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake kwatantawa. Wannan yake nuna mana ashe kenan lokacin da zaka ba da labarin wani abu da ya faru, babu laifi ka kwatanta, baya cikin babin giba. Idan misali a babin faɗa, babin yanda mutane za su fahimta ne ka faɗa, amma ka kwatanta mutum haka kawai, kaga yanda wane yake tafiya, wataƙila yana ɗingishi, wannan giba ne. Giba ba da baki kawai ake faɗa ba. Idan ka kwatanta tafiyar wani, ko da baka ce komai ba, baka ce ga yanda wane yake tafiya ba, kai tafiyar aka yi dariya, an san cewa kuma wane kake kwatantawa, wannan sunanta giba. Saboda ka tuna ɗan uwanka da wani abu da baya so. Saboda haka mutum kar ya zamanto yi wannan. Amma idan ya zamanto mutum zai yi ne domin ya ƙara bayani dan a gane, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan annabin daga cikin annabawan Allah, to wannan abin ya halatta mutum ya zamanto yi muhakati. Wannan misali mun ga cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin wannan annabin, amma shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun ga yayi a cikin yaƙin, a cikin Ta'ifa. A Ta'ifa kun ga yana Makka aka yi wannan abu. Kuma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma har mala'ika aka turo masa, mala'ikan duwatsu, ya ce in shita utabbiqu alaihimul akhshabaini, in kana so akwai waɗansu duwatsu guda biyu da suka kewaye Ta'ifa, a mutsike su, a haɗe su, a nike su gaba ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a'a, ba na son ko ɗaya daga cikinsu, mai yiwuwa Allah ya fitar da mutum ɗaya daga cikin tsatsansu wanda zai ce la ilaha illallah. Mutum ya ga girman yanayin yadda li'an yahdi Allahu bika rajulan wahidan, Allah ya shiryar da mutum ɗaya ta hanyar ka, shine fa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake nufi. Duk gaba ɗayan su ya zamanto da a ce ba su yi imani ba, amma a samu ɗaya ya zamanto ya imani, manzon Allah zai farin ciki a cikin tsatsansu mutum ɗaya a ciki. Wannan shine kuma zai nuna maka girman aikin alkhairi da za ka yi domin ka ceto wato rai guda ɗaya, Allah ya shiryar da shi ta hanyar ka. Ko ka gaya mar karatu, ka koya mar karatu, iya waɗanda ya zamanto an ce ka cece su, Allah ya shiryar da su ta hanyar ka, Allah subhanahu wata'ala kadai ya san ladan da za ka samu a ranar alkiyama. Ko kuma ya zamanto ka taimaka yanayin yadda za a ceto su ta hanyar da misali za ka iya, kuma aka ceto su, to wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne a gare ka. Shi yasa za mu ga cewa ko a nan garin akwai mutane da yawa za ga suna shiga wannan harkar wa'azin maguza. Ko wanda muka sani wanda inda za a ce ma su shiga wannan eriyoyin, sai ka ce kai ba za su iya shiga ba, amma da wadatarsu da kuɗinsu. Ina tuna ɗaya daga cikin attajirai a nan garin, ya ɗaya daga cikin wanda in za ka yi maganar wato taki, za ka dole sai ka faɗe shi. Wani baba gudu ya ce zai musulunta, amma sai Alhaji wane ya zo, kuma sai ya zo ƙarfe 7 daidai, in ya wuce ƙarfe 7 na fasa. Kuma cikin wannan tsurkin ne na cikin can cikin Sumaila, sai ka yi tafiya da mota ka sauka ka ƙarasa. Haka suka fita ƙarfe 5 suka shiga ciki, suka taka, ya taka har ya shiga wannan wajen, suka jira shi. In ka je kafin lokacin ba zai saurare ka ba, saboda shi ya riga ya ba da lokaci.
Sai da ya tsaya tukuna bakwai da suka zo ga munan, sannan kuma ya musulunta, sannan kuma suka ɗau abin da su bashi suka bashi, sannan suka zo. To irin waɗannan suna nan. Wannan wanda ya shirya ta hannunsa, Allah ne ya san abin da zai samu. Wataƙila sai ya je alkiyama ya je tarar duk gaba ɗaya abin da ya ta yi ya tara ya waye ɗin nan, wataƙila wannan ne kaɗai shi ne sababin. Kuma yana yi ba shi kaɗai ba, akwai irinsu irinsu. Saboda haka kar mutum ya rasar wa kansa aikata aikin alkhairi wanda zai zamanto ya farin ciki da shi ranar alkiyama, ya ji cewa wannan alhamdulillahi ta sababi na ya daina kaza ko ya ɗau hanya kaza. Kuma wannan shine zai nuna maka cewa misali muka tambayi kawunan mutum ka gan shi ba daidai ba ko kana son ka shiryar da shi, idan ka zo ka yi mar magana me zai faru? Ɗayan biyu ne, ko ya karɓa ko ya ƙi karɓa. Kuma idan ya ƙi karɓa, ko ya banza da kai ko kuma ya gaggaya maka me baƙar magana ko kuma ya janyo maka matsala. To sai kuma ka tuna kan cewa wannan bakar magana da zai gaya maka a ranar alkiyama, ka tuna kuma girman ladan, cewa gudun kar a gaya maka bakar magana, kar a gaya maka bakar magana, da kuma ka tuna girman ladan da za ka samu a ranar alkiyama wanda baka san girman wannan abun ba, sai ka sarayar dan kawai za a gaya maka bakar magana. Yanzu idan neman kuɗi kake yi, ka san cewa in ka je ka taya mar ko ka je wajensa shine mai oda da waye, zai iya daka maka tsawa ce ka sake zuwa wajena, amma zai iya kuma sayar maka. Kuma in ya sayar maka, ribar da za ka samu ba wanda zai iya samu a wannan kasuwar. Za ka je ko ba za ka je ba? Ba za ka je ba? To saboda haka kenan ai akwai waɗanda za a ga cewa masu odar da waye waɗansu halayensu ba shi da kyau, sai ka yi tara da gefe, amma dai sai ka je, saboda za a ci sa'a ka san wato wani abin nan ne, wani gashi nan ne, wallahi majhulul hali ne, amma dai za ka iya zuwa kawai ka tadda shi ba daidai ba, ka tadda shi a hagu ko ka tadda shi a dama. To kaga sai ka je, kuma haka ake zuwa kuma a yi mu'amalar da su, kuma ba a dainawa. Kafin ka je ka yi ta addu'a, Allah ya ɗora ni a kansa, Allah ya kaza, ka yi gama addu'o'inka sannan kuma ka shiga wajensa. Sai kuma wani lokaci Allah ya ɗora ka a kansa, wani lokaci kuma sai ka tadda shi a juye a baibai, amma nan zai sa ba za ka ƙara koma ba in harkar ka ce. To kamar haka wannan li'an yahdi Allah, kar ka yadda cewa baka da irin wannan a ranar alkiyama ya zai zamanto zai yi maka shaida cewa wannan wane shine dalilin shirya, sawa'an na kusa da kai ne ko ba na kusa da kai ba. Wannan shine abin da balle su annabawa kaga dukan su ma yake, in ka tabbatar zai doke ka ma yanci ba za mu je ba, make ni zai wannan, wallahi in naje sai ya make ni, kila zai ji min ciwo, sai ka ji tsoro. Amma annabawan Allah da yake sun san girman wannan abun ba sa fasa. Za a yi wannan da suka yi mar jina-jina din, gobe ma sai ya koma. Shi yasa a irin wannan misalin da ake bayarwa na karatu wanda muke malamai suke yawan ambata a ciki, suka ce wani mutum sai ya zo sai ya tadda mage, mage ce sai ta fada irin a cikin ruwa tana ta findin amma ba ta iya fitowa ba. Shi kuma sai ya ƙoƙarin ya taimaka mata ta fito, yana yi sai ta yayyakushe shi, ta jijji masa ciwo, sai ya janye hannunsa, sai ya ƙara mai da hannunsa, sai ta ƙara yakusarsa, ta yi irin jijjimar ciwo ɗin nan, saboda tana zaton kawai zai cuce ta. Sai ya ƙara janye hannunsa, sai ya ƙara mayarwa, sai ta ƙara yi mar, yayi ta yi, yayi ta yi, sai da ta yi mar jina-jina har ya fito da ita. Sai wani a gefe ya ce amma baka da hankali, duba yadda ta yi maka, yanzu wannan ina akwai hankali a ciki? Sai ce wancan halinta ne ta yi yakushi, ni kuma halina ne in yi taimako, saboda haka bai kamata halinta ya sa in bar halina ba, saboda ni ina son in taimaka mata in cece ta, don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fi kulli kabidin ratibin zati, fi kulli zati kabidin ratib sadaka, dukkan abin da yake da hanta ka taimaka masa to kai sadaka. Yace to ni kuma ina son wannan sadakar, halina ne ina son wannan sadakar, sai kawai dan tayi a kushe ni in je, wannan ba za jinya ce kawai zan yi ba ko ta warke, amma dai na taimake ta bata mutu ba. To haka ya kamata mutum ya zamanto ya tuna a yanayin yadda zai dawa, ya tuna cewa ladan da zai samu ba kaɗan ba ne, kar ya dakata ta cewa za a zage shi, dama sai an zagi mutum.
Sai an faɗa mar baƙaƙen maganganu, sai kuma an muzanta shi, an munana shi. Amma yayin da aka tafi, wani lokaci tun a duniya Ubangiji zai nuna mutum bambanci, cewa lallai wane da ya zamanto ya sha wannan wahalar bai sha a banza ba. Ɗaya daga cikin, muna yarda ɗaya daga cikin wani daga cikin attajiran Kano yana ce min, yana cewa malam, yana ɗaya daga cikin wanda gaskiya ban san wanda ya gina masallatai, ba lallai faɗi sunansa ba, masallatansu suka zamanto karɓaɓɓu kamar nasa ba. Na san guda huɗu manya fitattu. Yana ce mai yana malam za ka haɗa da, ya ce ina yanzu Imamul Bukhari za ka haɗa shi da attajiran lokacinsa. Sai nake ce mar, kai kuma ka fitar da waɗansu waɗanda da baka samar da wannan wajen ba, ba lalle ya zamanto an samar da irin waɗannan abubuwan ba. Saboda haka akwai wanda yake account ɗinsu silent ne, baka san cewa kuɗin na ta shiga ba. Akwai kuma wanda yake a bayyane kamar irin su Imamul Bukhari da waɗansu. Akwai mahaifiyar Imamul Bukhari, ita ta cinye duk kuɗinta sai da ta bayar gaba ɗaya saboda ya koyi wannan ilimin. Akwai kuma irin su waɗanda su suka zamanto a bayan waɗannan su suka taimaka musu. Saboda haka mutum ya yi ƙoƙari in shi bai yi ba mubasharatan, ya taimaka ya zamanto an yi, kada ya zamanto ya tafi lahira sai ya juya ya juya ya hango a duniya ga kayansa amma bayan da zai da shi, ga kayansa a duniya amma bayan da zai da shi. Hadisi na 28, malam Allah ya marrama ya ce an Abi Sa'idin wa Abi Huraira radiyallahu anhuma anin nabi sallallahu alaihi wa sallam qala ma yusibu al-muslimu min nasabin wala wasabin wala hammin wala hazanin wala adhan wala ghammin hatta shaukati yushakuha illa kaffara Allahu biha min khatayahu, muttafaqun alaihi. Wal wasabu al marad. Wani Abi Sa'idin, an karbo daga Abi Sa'id al-Khudri, wa Abi Hurairah, da Abu Hurairah shi ma an ruwaito daga gare shi radiyallahu anhu ma, Allah ya kare yadda a gare su, anin nabi sallallahu alaihi wa sallam, daga manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, qala yace ma yusibul muslima, babu wani abu da zai samu musulmi min nasabin, na wahala, wala wasabin, ko rashin lafiya, wala hammin, ko wata damuwa ta zuci, wala hazanin, ko kuma wato baƙin ciki na wani abu da ya riga ya wuce, wala adhan, ko wata cutarwa da za a yi masa, wala ghammin, ko kuncin zuci da zai samu, hatta shaukati yushaquha, kai hatta da ƙaya da zai taka da ƙafarsa, illa kaffara Allahu biha min khatayahu, sai Allah ya kankare masa zunubi da wannan. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim. Wal wasabu, malamin Allah ya marhama yace abinda ake nufi da al wasabu al maradu, rashin lafiya. Waɗannan abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana, wanda waɗannan sahabbai guda biyu manya suka rawaito, Abu Sa'id al-Khudri da Abu Hurairah radiyallahu anhuma, mimma yusibul muslima, babu wani abu da zai samu musulmi. Wani fa a matsayinka na musulmi, tare da in ka hada da babun farko, babun niyya, faltasbir wal tahtasib, kai ka jure din ba wai dan nuna jarintaka ba, ka nemi ladanka a wajen Allah, ka yi tuntuɓe ka juya ka ce ai Allah ya ba da Allah ya bani ladan. Shi yasa wani lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya tuntuɓe, sai ya ji ciwo, sai ya ce ma anti illa usbu'in da mit, wato isbo wato kafa farci abin nan, wato yatsa da miti kika da jini, wa fi sabilillahi ma laqit. Kuma abin da kika samu kika ya same ki saboda Allah ne, manufa na yi haƙuri na bawa Allah wannan. Saboda haka koyaushe idan komai gangantar abu da aka yi maka, ka yi ƙoƙari kamar yadda shi zuwa ga Allah sai zama lada. Amma kar mutum ya yadda ya manta babin niyya da aka yi kan cewa baya alakanta wannan abin da niyya, sai zamanto bai samu ladan wannan abubuwan ma. Saboda haka mutum ya rinka mai da abin ya ce Allah wannan abin ya zamanto kafara a gare ni. Ko da bakar magana a gaya maka, sawa'an a gida ne, sawa'an a wani wajen aiki ne aka gaya maka, ce to Allah subhanahu wata'ala Ya sa wannan a cikin mizani, cikin abin nan, sa a cikin mizani, sai ya zamanto Allah subhanahu wata'ala ya sa maka. To a cikin waɗannan abubuwan manzo Allah ya gaya mana abubuwa nasab, ka sha wahala, ka fita, ka yi aiki, ka nemi abincinka. Yasa ya zo a cikin wani hadisi wanda Imam Al-Albani ya inganta shi a cikin silsilatul hadisi sahiha. Manzo Allah, waɗansu sahabbai sai suka ga wani mutum an tafi yana ta aiki, yana irin kamar ka ce ga wahala, yana ta shan wahala. Sai an suke cewa ina ma a ce wannan wani aikin Allah, wani fa fi sabilillah yake. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce musu idan ya fito ne yana ta wannan wahalhalan nasa ko dan ya ciyar da iyalinsa ko da 'ya'yansa ko mahaifinsa ko waye ko waye, kikkirga waɗannan abubuwan, ya ce to fi sabilillah ne, daidai da ya fito jihadi ne fi sabilillah, Allah zai ba shi ladan wannan abun. Saboda haka idan ka sha wahala, ka yi gumi, ka share wannan gumin, to ka ce fi sabilillah, manufa ka sa a cikin zuciyarka cewa fi sabilillah. Idan kuma ka tabbatar cewa kana da lada, wannan zai ƙara zaburar da kai ka ci gaba ko ba zai ƙara zaburar da kai ba? Zai ƙara zaburar da kai ka ci gaba. Shi yasa a wannan zamanin da yake ana neman abin duniyan ne ba a haɗawa da Allah, sai a sha wahala. Amma matuƙar kana tunanin cewa aikin nan aikin lada kake kamar yadda kake sallah da azumi, mutane ba su zamanto kasalallu ba. Kuma dalilin da yasa a da can kenan waɗanda suke wannan nahiyar ba ka taɓa ganin kasalalle ba, saboda yana tunanin lada zai samu, in ya fita lada zai samu, in ya je kasuwa ko ya tafi ya je ya nemi wani abu a can wani gari ya dawo, lada zai samu, ya fita ne kamar jihadi zai dawo. Saboda haka sai ya zamanto ba kasala. Amma yanzu da yake ana son a tara abin duniyar ne dan abin duniya, to abin in kana neman kuma duniya dan duniya sai ka sha wahala. Kuma wahalar ba ta jiki ba, ta zuci. Wahalar ta zuci. Mutane da ba san misali hypertension, misali wato jininsu ya ɗaga dan waɗannan abubuwan, saboda ya je ne bai samu ba, suna da arrida bil qada, haka Allah ya kaddara, sai ga an ci gaba. Da lokacin da a can baya mun kan za ga cewa waɗansu da suka fada cikin waɗannan tsanani a daɗin, za ga mutum ya dawo sifir, zero, zai ce fi sabilillahi ne, kuma sannan ya ci gaba ba tare da wannan ya sa ya tsaya ba, saboda yana tunanin ai dama ai ibada yake, ibada yake, zai kuma ci gaba da wannan abun, ba zai fasa ba. Amma yanzu sai a kwantar da shi a asibiti, sai a fara yi mar ƙarin ruwa, sai a fara auna BP ɗinsa, sai a fara tunanin cewa anya kuwa ɓangaren jikinsa da waɗannan abubuwan, saboda yana tunanin dama duniyar dan duniya ne, yana tunanin abin da zai same shi a duniyar. Amma waɗancan suna tunanin abin da zai same su a lahira, manufa wannan ladan lahirar bai san abin da zai samu ba, sai ya ci gaba. Goma sai ga ya ƙara tashi ya fita, ya ƙara neman waɗannan abubuwan. To nasab, wahala da za ka sha, wala wasab, ko rashin lafiya, rashin lafiya da mutum zai yi. Shi yasa za ga cewa akwai bambanci yanayin cewa an da ana rashin lafiya ɗin, dukkan tashin hankalin da waɗansu za su shiga na rashin lafiya, mutan da ba sa faɗa. Ba ga ce ba shi da lafiya, ce a ai alhamdulillah har gobe. Kuma waɗansu suna mamaki cewa ya aka yi wannan rashin lafiyar ta malam da ya rasu, cewa kamar lokaci ɗaya. Malam ba lokaci ɗaya abin ya faru. Shi yasa a farko nake faɗa muku cewa dalilin da yasa ba na son tsaya kenan. Akwai lokaci kwanaki can baya an yi mar aiki, to daga wannan lokacin har zuwa malam juriya yake. Shi yasa da ya karatu ran Lahadi, rana ita waccan da ta wuce, bai fito sallar isha ba. To shi kuma a nan bari gaya muku sunayen da suke gaya mar, waɗanda sunan tsokana da waɗanda suke na sha jinsu suna faɗa. Kun san kusan sunan da suke gaya mar ba. Kun san malam da ya zo an yi kiran sallah, yana shigowa za ta da sallah. Wanda suka san duk masallacin haka yake, yana shigowa za ta da sallah, banda sallar asuba. Da ya shigo za ta da sallah. Sai suka raɗa mar suna suka ce dukhulul waqti. Abun farin ciki ne ka ci na muhtari yawa. To kaji wani ƙarin ma ban wannan ban ji ba, amma na san dukhulul waqti waɗansu suna ce mar muhtari. Manufa kun san lokaci muhtari da laruri, da ya shigo za ta da sallah, saboda waɗansu ba sa jin daɗi me sa ba za a jira su ba. To shi kuma da ya shigo za ta da sallah. To amma a ce maka dukhulul waqti, Kafin ya gama kiran sallah ya shigo. Wannan shaida ce da duk wanda yake ciki zai yi lafiyarsa kalau. Kafin mai kiran sallah ya gama kiran sallah ya shigo. Wallo kafin ya fara kiran sallah ya buɗe ƙofa, zaka ji motsin buɗe ƙofarsa inda yake shigowa ta waje can, kafin ya zamanto ya shigo ta masallaci. To wani alkhairi zaka yi wa mutum shaida fiye da haka? Wannan hadisin bai inganta ba. Idza ra'aytum ar-rajula ya'tadu al-masjid fashhadu lahu bil iman. Idan mutum kuka ga cewa yana lizumtar masallaci, ku yi mar shaida da imani. Amma Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa mana inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi. Kawai yasa malamai suke cewa za a faɗi wannan ne a matsayin ba hadisi ba, amma dai aya ta tabbatar wanda ya imani da Allah ne za a ga ya lizumci waɗannan abubuwan. To wannan rashin lafiyar da ya yi har aka kai shi ran Alhamis, har aka kai shi ran Alhamis, mutane ba su sani ba, kaɗan ne suka sani. Don lokacin da ran Alhamis ɗin wani dalili ya sa wanda suka kai shi na buga mar waya, sai ce mun koma fa asibiti, amma fa kawai shi kenan, ba wanda aka sassanar aka yada, sai wanda ya ga lokacin da aka fita. Ga wanda suka gani, wanda suka sani ne, saboda ba zai so a faɗa wa kowa cewa ba shi da lafiya ba. Amma a lokacin da ya zauna, in mutum zai kula da karatunsa na ranar Lahadi ɗin, zai ga cewa ya yi kamar wata atishawa ko waye shi, za ku ga hankici da yawa yana ta ƙoƙarin gogewa, kuma ya fito da yawa. Ba shi da lafiya kuma sosai. Amma Allah subhanahu wataala ya bashi wannan ƙarfin rai da juriyar cewa baya son ma a faɗa. Wanda ya san wanda suke na da da mutan da waɗanda suka rayu ba sa son a ce ba su da lafiya. Sada ga sun tashi sun zauna sun ci gaba da abubuwansu. Amma idan abu ya ƙarfi babu yadda za ka yi. Wannan ran Lahadi din har zuwa ran Alhamis shi yasa bai fito. To wannan rashin lafiyar ka jure, baka zo ka yayyata ka gaya wa mutane wani wanne wanda zai sa abin nan social media, Allah ya yi na cikin jarrawa da Allah a tayan da addu'a. Eh, addu'a tana da kyau, amma in kai addu'ar ka, ai kai kana cikin karb ne, kana cikin wato jarrabawa. In kana cikin jarrabawa ko addu'ar ka karɓaɓɓiya ce. Yasa muka faɗa a can baya, shi Ata ibn Abi Rabah, Ata ibn Abi Rabah wanda muka karanta, wannan ɗalibin Abdullahi ibn Abbas, ya ce ya shekara wajen 20 idansa ɗaya baya gani, amma bai taɓa gaya kowa ba. Saboda yana ganin in ya ce wallahi ka gaba bana gani da wannan idan nawa, yana kai kukan Allah. Mutum da dai Allah ka ɗauki wannan bana gani, ina gani da ɗayan ba zan gaya kowa ba. Wannan rashin lafiya kenan. Wala hammin, hammu abin da ake nufi da hammu shine abin da zaka kwanta da shi ka tashi da shi ya dame ka. Abin da zaka kwanta da shi ka tashi da shi, inda zaka tafi sai ka ji kawai abin ya ƙara faɗo maka, duk inda zaka ji sai ka ji ya faɗo maka. To wannan hammu kenan. Ibn al-Qayyim yana Ibn Hazmin a cikin littafinsa Al-Akhlaq wasiyar fi mudawatin nufus yana cewa dukkan ɗan adam ardul hammi yake nema. Dukkanmu da muke damuwa muke ta kai kawo, ba ma son wannan hammu ɗin ya zo ya dame mu. Wani abu ya zo ya hana, ya sha gaban mu, mun fa mu kwana da shi mu tashi da shi, ba ma son wannan abun. Yace kuma dukkan mu abin da muke ƙoƙarin mu kawar kenan. Me yasa ba ma son rashin lafiya? Kaga kana jin tsoro, hammu hammu hammu, saboda gara ka kore wannan abun. Me yasa ga baka son a ce baka da kuɗi? Saboda kar ya zamanto wata buƙatar ta zo maka ka zo ka rasa yadda za ka yi. Shi yasa gaban ka zai rinka faɗuwa, a zo yanzu an zo min kaza fa, yanzu an zo min kaza fa. Wannan shine hammu. To shi yasa kuma wannan idan yayi yawa sai ya janyo cuta. Shi yasa cikin azkarus saba wal masa ɗinka aka sa maka Allahu inni a'udhu bika min alhammi wal hazan. Saboda haka idan ka rabu da hammu shikenan ka tsira. Amma idan ya zamanto hammu na tare da kai, humum, to shikenan ko ba ka zauna daidai ba, ba ka zauna lafiya ba. Shi yasa ga wani misali ba zai iya shiga gidansa ba sai bayan 12, saboda yana jin tsoron in ya shiga akwai matsala. Wanda yake zama ya kunna motarsa da AC yana waje ƙofar gida sai 12, sannan sai ya tura ƙofar a hankali, sannan ya shiga motar, sannan ya shiga ɗakin sai ya kwanta, saboda yana jin tsoron haka ya shiga 12 kafin wannan lokacin Zai ji abin. To wannan hammu ne, saboda da ya nufo gida sai ya ji gabansa ya faɗi, saboda za a yi abin da ba daidai ba. Yana jin tsoron cewa to gashi nan abin da nake jin tsoro zai faru. To wannan hammu ne, mutum kuma dole mutum ya roki wannan. To wannan ma da yake samun mutum, to yana da lada a ciki. Wala hazan. Hazan kuma shine abin da ya riga ya wuce, manufa wani abu na ɓacin rai da ya riga ya wuce ya zamanto ka damu, ka damu. To kuma hammu a tsakanin waɗannan yake, alkhawf wal huzn. Alhuzn abin da ya riga ya wuce, manufa wani abu ne ka zo ka rasa shi, wani ciniki ne ka kulla amma kawai sai ya zamanto ko baka ankara ba sai ya wuce ka, ko ka ji ka damu, ka kwanta, ka yi bakin ciki, ka damu. Ko wani abinka, wani abu ya zo ya salwanta daga hannunka ya wuce, jiya aka yi, shekaran jiya aka yi, ko lokacin ya wuce. Alkhawf kuma abin da zai zamanto gobe kana jin tsoron za a iya ƙara farashi, za a iya kaza, za a iya kaza. Wannan khauf kenan. To ɗan adam yana jefa kansa ne cikin hammu dan tsoron, dan damuwa da huzn, abin da ya riga ya wuce jiya ba zai dawo ba, ko kuma ya damu da khauf, yana jin tsoron waɗannan abun sai ya shiga hammu. Hammu a yau ake yin sa. To shine malamai suke cewa jiya ha wuce ba za ka iya dawo da ita ba, gobe kuma baka san abin da zai ba. Mun faɗi kissar wannan mutum da wanda sarki ya ce zai kashe shi, ko mun taɓa faɗa a nan majalisin. Matarsa take cewa namka kulle laila, kai baccin ka yanda kake bacci kowane dare, gobe ai gobe kuma Allah ne ya san abin da zai faru gobe. Yana saboda an yanke mar hukuncin zai mutu. Gobe ɗin kawai yana zuwa sai ga dogarai an zo an buga mar ƙofa, sarki ya turo su. Ana zuwa ya mika hannunsa, da kuma fitowa daga gidan bai ba ya mika a ɗaura hannunsa a taba a je a kashe shi, saboda an yanke mar hukuncin kisa. Suka daka mar tsawa suka ce me kake miko mana hannu? Sai ce a ai na tun da an riga an yanke muku tafi da ni mana. Sai ce da Allah mu ba wannan ba ne kawo mu. To kuma shi yake yin akwatin gawa saboda ba musulmi ba ne. Sai ya ce mun zo ne kai mana akwati, sarki ya mutu, mu zo mu sa shi a ciki. Shikenan ka ɗauke shi nan muka kulle laila. Amma da ya kwana bai bacci ba, ya ƙi bin shawarar matarsa, wataƙila daga nan sai ya mutu, sai ya mutu da wannan. Amma gashi nan ta sa shi ya bacci, goban Allah ne ya san abin da zai. To wannan huzn ke abin da ya riga ya wuce. Wala adhan, ko cutarwa, cutarwa ko a yi maka da baki ko a yi maka da jiki, kamar yadda aka yi wannan annabin, ko kuma a yi maka da baki kamar yadda Ubangiji subhanahu wataala ya ce lan yadurrukum illa adha. Malaman tafsiri suka ce manufa faɗar bakan magana, a ce manzon Allah sahiri ne, manufa matsafi ne, a ce mar boka ne, a ce mar lan yadurrukum illa adha, da baki ne kawai za a faɗa abin da za a faɗa, amma wannan ba zai cutar da kowa, saboda wannan ba zai fito maka da ƙari ba. Wala ghammin, kuncin zuci, manufa wani abu ya zo ya sa maka, hatta shaukati yushakuwa, hatta ƙaya da za ka taka, ƙaya kawai kana cikin tafiya ka taka ƙaya ko ka taka ƙusa, to wannan abin ya zamanto ya soke ka. Kaga ƙaya dai za kana yi, za ka tsaya ka cire ka wuce, wataƙila ma shi kenan. Illa kaffara Allah biha min khatayahu, Allah zai shafe zunubanka idan ka aikata haka. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka ruwaito. Allah subhanahu wata'ala ya yafe mana. A cikin waɗannan kwanakin abubuwa da yawa sun faru. Wancan satin na so in faɗa, to kuma ga wannan sai ya zo ya rufe gaba ɗaya. Malam Ahmad Tijjani Guruntun, adin da yawa waɗansu ku sun karanta irin shi ma ibtila'i da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora mar na rasuwar ƙaninsa a wani hatsari da aka yi, da kuma ɗansa Abdul A'ala. Akwai da kuma waɗansu mutum takwas wanda suna kwance, ban sani ba waɗansu ko an sallame su saboda a can Bauchi ne, amma Abdul A'ala yana nan, yana nan asibitin Aminu Kano, hajin yana Aminity, haka ne ko? Yana Aminity. Na'am? An ɗauke shi daga mai, an koma Aminity ko? Aminity 3, yawa. A cikin male surgical ward Aminity ko? Yawa, yana nan ya samu ɗan brain damage, haka ne? Amma dai da sauƙi, da sauƙi. A sa shi a cikin addu'a Allah subhanahu wataala, dan jarrabawa ce ba kaɗan ba, ba kaɗan ba a gare shi, mutuwar waɗansu da kuma ɗansa. Hassan dai yana nan, ba sani ko ya koma, amma dai na san yana nan.
Shine a wajen yaran a nan male surgical ward. Mutum bai iya zuwa yi mara dubiyar mara lafiya ba, Allah a sa shi a cikin addu'a. Kuma ɗaya daga cikin masu lizimtar masu kula da masallacin Alhaji Ɗahiru, shi ma ɗaya daga cikin mahaifansu wasu, shi ya sa ma ina kin zan ba su dawo ba har yanzu ko? Yawwa. Sa shi a cikin addu'a, Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa. Kuma makocin mu ma nan, baban nan Usman, shi ma haka baban matarsa ya rasu ɗazu ɗazu ne ma, kuma an yi jana'izarsa a nan cikin Koki. Allah subhanahu na'am Cikin fata yana Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa. Sai kuma da malam, Allah subhanahu wata'ala ya kaddara yi mar addu'o'i da yawa, kuma muna fatan insha Allah Allah zai karɓi ceton mutanen nan da suka halarta suke mar addu'a, kuma ba a daina ba. Daga wanda ma ba ka yi zaton ya wato daga nesa yadda aka yi ta bugowa, sai kai mamakin yadda abin da aka je da inda aka yi masa salatul ghaib. Da yawa waɗansu sun bugo mana a waɗansu garuruwan har waɗansu ƙasashen sun yi mara salatul ghaib. Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa, Allah kuma ya ɗaukaka darajarsa, Allah kuma ya kawo makwafinsa da zai zamanto ya ci gaba da yaɗa wannan alkhairi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Makwafi ba lallai ya zamanto kamar sa ba, amma ya kwatanta abin da zai. Allah subhanahu wata'ala kuma mai iko ne a bisa haka. 92 Malam Abubakar Gumi ya rasu, aka fara tunanin ya kamata a samar da karatu, aka yi masa magana kuma aka fara, shine aka fara ƙala haddasana, kuma har izuwa wannan shekara 30 ɗin. Daga 92 rasuwar Malam Abubakar Gumi zuwa yau shekara 39 kenan, 30 da yawa, 30 daidai, na'am, 30 daidai yau aka yi. Kuma shi ma ɗin tana iya yiwuwa sai Allah subhanahu wata'ala ya kawo wani wanda zai ci gaba da yaɗa wannan alkhairin. Muna fatan haka, kuma Allah subhanahu wata'ala mai iko ne a bisa haka. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu cika da kyau da imani, Allah ya gafarta zunubanmu, Allah ya ɗaukaka darajarmu, Allah ya inganta rayuwarmu, Allah ya sa mu gama da kyau da imani. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.